الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin duniyan yara da matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda muka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Haka kuma shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. A yau muna tare da yara ƙanana waɗanda za mu yi karatu a cikin littafinmu na Adabu Tiflil Muslim, inda za mu karanta ladubban shiga da fita gida. Amma kafin mu fara wannan karatun, zan so kowanne daga cikinsu ya gabatar da kanshi. Zan fara ta ɓangaren hannun maza. Bismillah, ka gaya mana sunanka. Ka yi magana da ƙarfi a jika, kamar yadda nake magana haka za ka yi magana da ƙarfi. To, Abdulwahab wane? Abdulwahab Buhari. Next.
Abdul Fattah Abubakar Balarabe.
To, Abdul Fattah, muna yi maka maraba da zuwa.
Ibrahim Ibrahim Magaji.
Masha Allah, Malam Ibrahim.
Alkasim Sa'id.
Masha Allah, Alkasim Sa'id. Dukan ku muna yi muku maraba da zuwa. Za mu koma ɓangaren mata, zan so ki fara gaya mana sunanki.
Hamdiya Ibrahim Wali.
To, masha Allah, Malama Hamdiya, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Ismi Jamila Abdullahi Sani.
To, Malama Jamila, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Ismi Amina Rabi Shehu.
To, Malama Amina, ke ma maraba da zuwa.
Ismi Aisha Khalil.
To, Malama Aisha, ke ma muna maraba da zuwa da ke. To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara karatunmu kamar yadda na faɗa a cikin littafin Adabu Tiflil Muslim, inda za mu karanta ladubban shiga da fita gida. Kuna ji? Me za mu karanta?
Ladubban shiga gida da fita.
Da kuma fita ko? Yanzu da za kafin mu zo nan kowa ya fito daga gida ko? Da za mu in za mu koma, in muka gama, in kowa zai koma gida, dole in muka tashi a nan kowa zai koma ya shiga gida ko? To, mun san cewa akwai ladubban, akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su idan za mu fita gida da kuma in za mu shiga gida, mun sani? Akwai abubuwan da ya kamata mu yi ko? Kafin mu fita akwai abubuwan da ya kamata mu yi, haka kuma in muka koma akwai abubuwan da ya kamata mu yi. To, bari mu karanta mai malam ya ce. Malam ya ce, asta'zinu walidayya qabla al-khuruj. Ya ce na farko, kafin ka fita daga gida ya kamata ka nemi izinin iyayenka, ka tambaye su za ka je wani wuri. In suka ce maka ka je, tukunna ka je. Mun fahimta? Ba wai kawai in kana so ka fita sai kawai ka kama hanya ka fita, mama ta neme ka a gida ta rasa, ko kuma baba ya neme ka a gida ya rasa, ya ga baka nan ba. Yana da kyau kafin ka fita ka je ka samu mama, ka ce mata, "Mama, ina so in je wuri kaza," ko kuma "Baba, ina so in je wuri kaza," ko? Idan suka bar ka ka je, sai ka fita ka je. Idan suka hana ka kuma me? Sai ka haƙura ko sai ka zauna. To, malam ya ce mana min al-afdali an akhruja mutawaddi'an likai akuna nadhifan wa jahizan lis-salati idza dakhala waqtiha. Yace kuma yana da kyau idan zaka fita, kafin ka fita waje sai ka me ka fita tare da alwala, ka yi alwala kafin ka fita gida. Mun gane? Ka tabbata ka yi alwala. Yana da kyau kafin mu fita gida mu yi menene? Mu yi alwala kafin mu fita gida. Saboda me? Saboda ta yiwu in ka fita lokacin sallah ya je ya same ka a waje. Kaga watakila wurin babu ruwa, ko kuma wurin ba zai yi maka daɗi ka yi alwala ba. To, ka fita da alwalanka, shikenan, in lokacin sallah yayi ba sai ka sake alwala ba, sai kawai ka yi sallah. Mun gane? Ya ce kuma ad'u bi du'a'il khuruji min albayt. Ya ce abu na gaba kuma yana yin addu'a, addu'an fita daga gida kafin ya fita gida. Mun gane? Ashe akwai addu'an da ya kamata mu ringa yi kafin mu fita a gida ko? Muka ce number one, mu tambayi mama ko baba a ba mu izini ko? Kar kawai ka kama hanya ka fita, musamman yanzu da muna ganin yadda abubuwa suke faruwa, yara sace su ake yi, kun sani?
Kun taɓa jin labarin yaran da aka sace?
Eh.
To saboda haka ka gaya wa mamanka da babanka, idan wani abu ma ya faru, ba haka muke fata ba, ka ga mama ta san baka nan, baba ya san baka nan, idan aka daɗe aka ga baka dawo ba, za a fara neman ka a gano inda kake. Amma in ka fita ba tare da sun sani ba fa, ba su san ka fita ba, sai ka je ka daɗe, sai watakila da sun san ka fita, aka fita da wuri, za a same ka. Amma in baka yi magana ba, kaga har ka fita, watakila ma abin da ya kamata a taimake ka ba za a iya taimakon ka a kai ba. Mun gane? Sannan kuma ka fita da alwala muka ce na biyu. Na uku kuma fa, ka yi addu'a ko? So abu na gaba aka ce mana du'a'ul khuruji min almanzil ko min albait ko addu'an fita daga gida. Waye zai karanta mana? Masha Allah, ashe kowa ya iya. To bari mu karanta. Zan zo in yi tambaya daga baya. Addu'an fita daga gida aka ce menene?
Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Masha Allah, ashe sun iya addu'an fita daga gida. To bari mu ji me aka ce a gaba. Aka ce wa inda khuruji min al-manzil yanbaghi an takuna malabisi nadhifatan wa aniqa. Yace idan za a fita daga gida, yana da kyau mu tabbata kayanmu yana da me? Yana da kyau, yana da tsafta ko? Yana da tsafta kuma yana da kyan gani. Kar mu fita da kaya buzu-buzu, kaya duk datti, kaya nan a yage, can kuma datti. Idan za mu fita, mu tabbata kayan mu fes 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 suke, a wanke, a goge, ko ba a goge ba ma dai a ce babu datti a jikin kayan mu ko? Mu fita fes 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 kamar yadda masha Allah muke nan, kowa kayan shi fes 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 ko? Masha Allah. Wa takuna munasibatan li makanin ladhi uridu dhihab ilayhi. Yace kuma kayan da zaka sa in zaka fita ya zama yana da munasaba ko kuma yana da alaka da wurin da zaka je. Mun fahimta? Kada a ce zaka je anguwa misali, sai ka ɗauki uniform ɗin makaranta ka sa. Kun gani babu munasaba ko? Uniform na zuwa makaranta ne, kayan gida kuma na zama a gida ne ko kuma na zuwa anguwa ko? So in zaka fita anguwa, kar ka ɗauki uniform ka sa ka fita da shi anguwa, ko kuma idan zaka je makaranta ka ɗauki kayan gida ka sa. A'a, kowane wuri in zaka je yana da irin kayan da ya dace ka saka. Mun fahimta?
Eh.
Aka ce fala albis thiyaban riyadiyan wa ana uridu dhihab li ziyarati maridin bil mustashfa. Kun fahimta? Yace ba zai sa kayan sports ba, sport wears ko? A makaranta in muna zuwa makaranta ana sa sport wears ko? Ko a makarantar ma ba kullum ake sawa ba ko? Sai ranar sports ake sa sport wear ko? To kar ka je za ka je ka duba mara lafiya a asibiti, ka je ka ɗauki sport wear ka sa ka je da shi asibiti. Babu munasaba, bai yi ba ko? Bai yi ba. Sai ka ɗauki kayanka, normal kayanka, ka sa ka tafi da shi asibiti. Mun gane? Ko kuma a ce za ka je asibiti duba mara lafiya, sai ka ɗauki kayanka, sabon kaya, kayan sallah, kayan idi, wanda yana da kyau sosai, kowa ya gani zai yi attracting ɗin shi, kuma ka sa ka tafi da shi asibiti. Kaga mara lafiyan ma zaka yi distracting ɗin shi ko? Ba a yin haka. Sai ka ɗauki kayan ka ɗan daidai daidai, mai haske dai, wanda yake a wanke a goge, sai ka sa ka je asibiti abunka. Mun gane? A nan wato ana nuna mana duk inda za mu je mu ringa sa kaya daidai da inda za mu je. Kar mu ɗauki sportswear mu sa mu je da shi asibiti, ko kuma mu ɗauki uniform mu sa mu je da shi anguwa. Ɗan ƙara shiga kaɗan. Kar mu ɗauki uniform mu sa mu je da shi anguwa ko? Wayannan su ne ladubban da ya kamata mu kula da su idan me?
Idan za mu shiga.
Idan za mu fita, a'a, idan za mu fita dai. Wannan duka ya keɓanci ne da lokacin da zaka fita gida, lokacin da zaka bar gida, ko ka je makaranta, ko ka je anguwa, ko kuma ka je ziyara. Sai ka kula da wayannan abubuwan. So sai kuma a gaba shine za mu karanta ladubban shiga gida. Kamar yadda muka faɗa ɗazu, idan ka fita dole za ka dawo gida ko? Idan za ka fita ka kula da abubuwan da muka karanta a baya, to yanzu kuma bari mu karanta me ya kamata ka kula da shi idan ka gama hidimanka a waje, daga makaranta ne ko daga anguwa ne, in za ka dawo gida me ya kamata ka yi. Mun gane? So wannan sabon shafi ne, shi kuma aka ce adabu dukhul Albait ko adabu dukhulil bait ko ladubban me? Ladubban shiga gida. Malam Abdulwahab, kana ji? Abdulwahab ko? Kana ji? Ladubban me muka ce za mu karanta? Me muka karanta kuma da a baya? A shafin da muka juya, ladubban me muka karanta? Abdulwahab yana tare da mu kuwa? Kamar yana tunani. Ladubban me muka karanta da?
Fitowa daga gida.
Yawwa, ladubban fitowa daga gida muka karanta. Yanzu kuma za mu karanta ladubban shiga cikin gida. To aka ce inda dukhulil bait aqulu, yace a lokacin da zaka shiga gida me ya kamata kai? Number one ma ya kamata ka faɗi addu'a na shigowa daga gida. In zaka shiga gida shine farkon abin da ya kamata ka yi, saboda shi shine abin da zaka yi a lokacin da zaka shiga gida. Na fita kuma fa, abin da zaka fara yi shine neman izini ko? Aka ce idan zaka shigo gida sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairal mauliji wa khairal makhraji ko bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna ko? Kowa ya iya wannan addu'an ma, masha Allah. Kowa ya iya addu'an shigowa gida da kuma na fita gida. So sai aka ce bismillahi, a nan abin da ake nufi da bismillahi, ai bismillahi akhrajana, da sunan Allah zaka fita. Duk abin da zamu yi, kamar yadda muka sani, duk abin da zamu yi da me ya kamata mu fara? Da sunan Allah ko? Duk abin da ya kamata mu yi ya kamata mu ambaci sunan Allah a kai. A nan ana yi mana sharhin abin da addu'an da muke yi ne. Aka ce tawakkaltu ala Allah. Me ake nufi da tawakkaltu ala Allah? Ai a'tamada ala Allah fi jami'il umur, fi jami'i umuri. Yace kenan abin da ake nufi ka yi tawakkali, ka dogara ga Allah a cikin duk wani al'amarinka. Duk wani al'amarinka ka bar wa Allah, ka dogara ga Allah, ka ambaci sunan Allah sai ka dogara ga Allah. Allah shine zai yi maka duk wani abin da ya kamata na kariya da na tsari ko. Wa idza qultu hadha dhikr, idan kuma yace idan ka faɗi wannan addu'an ko, hufiztu min sharri wal adha. Yace to idan kai wannan addu'an Allah zai yi maka me? Allah zai kare ka, Allah zai kiyaye ka daga me? Da dukkan wani sharri da kuma cutarwa. Allah ba zai bari a cutar da kai ba. Mun gane? Saboda me? Saboda ka fara da sunan Allah. Banda haka sai ce wa huditu ila alhaqi wa sawabi fi jami'i af'alika. Yace kuma haka bayan ma Allah ya kare ka da dukkan sharri, sai kuma me Allah zai yi maka? Allah zai shiryar da kai, ba za ka yi abin da bashi da kyau ba, ba za ka yi abin da Allah baya so ba. Allah zai shiryar da kai zuwa me? Zuwa ga gaskiya, zuwa ga abin da Allah yake so, kuma abin da Allah ya yarda da shi. Kuma bayan haka ma kuma Allah zai baka lada, za ka samu lada a cikin dukkan abubuwan da kake yi. Mun gane? Ba aqwalika, ba ma abin da kake yi kaɗai ba, har abubuwan da kake faɗa Allah zai sa albarka, za ka samu lada, kuma Allah zai shiryar da kai. Wa ba'uda anka shayatin, haka kuma shaidanu Allah zai sa su nisanta da kai, ba za su zo kusa da kai ba. Waye yake son shaidanu su zo kusa da shi? Babu ko? To ashe in baka son shaidanu su zo kusa da kai, sai ka ringa fara abubuwanka da meye? Da ambatan sunan Allah. Mun gane? So sai kuma aka ce a gaba wa bismillahi walajna, bismillahi wa wallujana. Yace bismillahi walajna anan ana nufin ai da khalna, da sunan Allah muka shiga ko kuma za mu shiga ko. Wa bismillahi kharajna, ai kana khurujuna aidan ala dhikrillahi ta'ala, ai fitan da zamu yi ma muna yin shi ne a bisa me? Akan ambaton Allah madaukakin sarki. Kuma kamar yadda yanzu yanzu muke karantawa, idan ka ambaci sunan Allah me zaka samu? Zaka samu lada, zai kare ka daga sharri da duk cutarwa ko. Allah kuma zai shiryar da kai, kuma Allah zai shiryar da kai. Ashe yana da amfani duk abin da zamu ringa yi mu ringa cewa mene? Mu ringa cewa bismillah ko. So sai aka ce wa alallahi rabbina tawakkalna. Shi kuma aka ce ai Mu'tamidina ala dukhulina wa khurujina. Aka ce wai yana nufin mun dogara da Allah akan fitanmu da kuma shiganmu. Wa fi kulli umuri wa fi kulli amrina ala Allahi rabbina. Kuma duk wani al'amarinmu, duk wani abin da muke yi, madogaran shi zuwa ga Allah ne maɗaukakin sarki. Ko? Thumma nusallimu ala man fil bait. Bayan mun yi wannan addu'a, me ya kamata mu yi? Sai mu yi sallama ko? Mu yi sallama ga wanda yake cikin gida. Ko? Yaya ake sallama? Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akwai hadithin da yake cewa idan kai sallama, idan kuna yada sallama, za ka samu lada ko? Kuma idan kai sallama mataki-mataki ne. Idan na ce assalamu alaikum, kai ma ka ce assalamu alaikum, sannan wani kuma ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, kai kuma da ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kafi wanda ya ce assalamu alaikum da kuma wanda ya ce wa alaikum assalam lada. Mun gane? Saboda haka idan aka yi maka sallama, kai kuma sai ka cika shi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan kai haka, kafi wanda ya ce assalamu alaikum lada. Haka kuma kafi wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi lada. Ko? Sai ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Wa qad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza dakhala ar-rajulu baitahu fa dhakara Allahu inda dukhulihi wa inda ta'amihi. Yace idan mutum ya shiga gida sai kuma ya ambaci Allah a cikin shigan shi gida da kuma abincin da zai ci, idan zai ci abinci ma ya ambaci Allah, qala shaytanu, kun san abin da shaytan yake cewa? Sai ya ce la mabita lakum wala asha. Sai ya ce ma 'yan uwan shaidanu, babu abinci a gare ku, ba za ku samu matsuguni ba, haka kuma ba za ku samu abinci ba. Mun gane? Wa zalika li anna hadha albayt wa hadha al-asha hamahu Allah ta'ala min ash-shayatin. Yace dalilin me yasa ba za ku samu abinci ba, ba za ku samu matsuguni ba, saboda me? Wannan gidan da kuma wannan abincin an ambata mishi sunan Allah maɗaukakin sarki. Kafin a shiga gidan an ambaci sunan Allah, haka kuma da za a ci abincin an ambaci sunan Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka ku ba ku da rabo. Kun kori shaiɗan kenan da yin haka. Shaiɗan bai da rabo, babu abin da za su samu, ba za su zauna tare da ku ba, kuma me, ba za su ci abinci tare da ku ba. Ko kuna so shaiɗan ya ringa cin abinci tare da ku? Babu wanda yake so ko? Saboda haka idan baka son shaiɗan ya ci abinci tare da kai, sai ka yi me?
Ya ka kira sunan Allah.
Sai ka kira sunan Allah ko? Saboda Allah ya kare ka, ya baka kariya daga tarayya da shaitan ko? Sai ai anna shayatina yusharikuna al-insan fi al-maskan wa fi at-ta'am idza lam yadhkuru Allah. Aka ce wai dalilin haka, dalili shine shaitan yana musharaka da mutane, yana tarayya da mutane, zai kasance tare da kai a gida ko kuma a abinci in zaka ci abinci, idan me? Idan baka ambaci sunan Allah ba. Mun fahimta? Idan baka ambaci sunan Allah ba. Mun gane? Fa in zakara isma Allah inda dukhul wa inda al-asha, idan mutum kuma ya ambaci sunan Allah a lokacin da zai shiga da lokacin da kuma zai ci abinci, muni a shaitan min dukhuli baitihi, sai Allah ya hana shaitan ya shiga gidan shi ko? Fala yabitu fihi, shaitan ba zai zauna a cikin wannan gidan ba. Wa min al'asha'i, haka ma daga abincin ma, fala ya'kulu ma'ahu wala yusharikuhu fi ta'amihi, sai Allah ya hana shi, ba zai yi musharaka da kai a cikin abincin da zaka ci ba, haka kuma ba zai zauna tare da kai a cikin gidan da kake ba. Mun fahimta? Ashe ya kamata mu ringa ambaton sunan Allah ko? Saboda duk abin da muke idan ba mu ambaci sunan Allah ba, to tare da waye muke yi? Tare da shaitan. Kuma babu wanda zai so ya yi musharaka da shaitan ko kuma shaitan ya yi musharaka da shi a abubuwan da yake yi. Ko? Mun fahimta? Ba shi da wahala ma ko? Abin da za mu ce kawai bismillah ne, mu ce bismillahir.
Afwan, mu ce bismillahir rahmanir rahim, shikenan ka kori shaitan. Shaitan ba zai zo kusa da kai ba, ba zai zo gidanka ku zauna ba, haka kuma ba zai zo kusa da abincinka ba, balle ma ya sa maka hannu har ku ci tare. Mun gane? Shikenan, wannan shine ƙarshen shafin shi ma adabu dukhulul bait. Saboda haka za mu koma baya yanzu sai mu yi tambayoyi. Ko? Mun shirya? A yi tambayoyi? Ko kuma in ce bari tukunna mu fara da wannan. Mun gane duk abin da muka karanta? To me da me muka karanta? Ladubban me da me muka karanta? Tsaya mazan nan su yi magana, kamar na ga ba sa magana tun ɗazu, mata ne suke magana.
Ladubban shiga gida da fita.
Ladubban shiga gida da fita muka karanta ko? To da wanne muka fara?
Ladubban fita daga gida.
Ladubban fita daga gida muka fara, sai muka yi na shigowa ko? To yanzu bari mu yi tambayoyi. Menene abu na farko da malam ya ce mana za ka fara yi kafin ka fita daga gida? A'a, za a ɗaga hannu, idan aka nuna sai ka yi magana. Har yanzu da mazan za mu fara, ku yi haƙuri, bari mu fara da su ko sai mu dawo kanku. Abdulwahab, me muka ce? Number one abin da ya kamata ka fara yi kafin ka fita gida menene? Masha Allah, ashe dai yana jin mu. Ya ce menene ya kamata ka fara yi?
Tambayar mamanka da babanka.
Ka tambayi izini ko a wurin mama. Hamdiya, yaya? Hmm? Kin gaji ne? Bari yanzu za mu gama insha Allah. Muka ce number one shine me? Ka tambayi mamanka da babanka. Ko? Number two kuma me? Bangaren mata waye zai gaya mana?
Ka yi addu'ar fita daga gida kafin kana yin alwala.
Yawwa, masha Allah. Number two shine ka yi mene? Ka yi alwala kafin ka fita a gida. Me yasa ake so ka yi alwala?
Saboda in ka fita zai iya zuwa wajen da za ka je ba ruwa ko kuma baka da halin yin alwala. Kawai sallar ka za ka yi.
Kuma akwai wani dalili. Saboda idan lokacin sallah ya shigo kawai ba sai ka nemi ruwan alwala ba, kawai za ka yi sallanka. Mun fahimta, lokaci ba zai wuce maka ba. So abu na uku fa, me ya kamata mu yi? Hamdiya, gaya mana me ya kamata mu yi abu na uku. Idan za ki fita gida, an ce mana na farko ki tambayi izini ko ki tambayi mama da baba. Na biyu kuma aka ce me? Aka ce mu yi alwala ko? To na uku fa, me za mu yi? Hmm? Na uku me ya kamata mu yi? Bari boys su gaya mana.
Addu'an fita daga gida.
Masha Allah, na uku kuma sai ka yi addu'an fita daga gida. To Hamdiya, gaya mana addu'an fita daga gida.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata.
Masha Allah, masha Allah. To bari mu koma kuma ɓangaren shigowa daga gida ko? Idan mutum zai shigo daga gida, me ya kamata ya yi? Sa'id, me mutum ya kamata ya yi?
Bismillah.
Hmm? Ya yi bismillah? Bismillah mutum ya kamata ya yi? To waye zai gaya mishi a cikin boys ɗin nan?
Addu'an shiga gida.
Masha Allah, ya yi addu'an shiga gida. To mata, waye za ta gaya mana addu'an shiga gida?
In za shiga gida ka yi sallama.
Ka yi addu'a dai ya ce mana. To me addu'an shiga gida? Waye zai gaya mana?
Bismillahi walajna, bismillahi kharajna wa ala Allahi
Rabbina tawakkalna ko? Sai aka ce mana in muna yin wannan addu'an, me Allah zai yi mana?
Zai kare mu daga shaiɗanu ko kuma maƙiya.
Da Allah zai kare mu daga shaidanu da sharri da dukkan cutarwa ko? Waye zai gaya mana kuma wani abin da Allah zai maka idan kana yin addu'a?
Lada.
Masha Allah, ya ce lada. Allah zai ba mu ladan yin addu'a ko? Sai me kuma?
Mai shiryar da kai.
Masha Allah, Allah zai shiryar da mu. Idan muna yin addu'a, muna yin bismillah abubuwa, Allah zai shiryar da mu mu ringa yin abin da Allah yake so kuma abin da Allah ya yarda da shi ko? To masha Allah. Da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin, amma kafin mu tafi muna fata waɗanda suke a gida sun ji wannan karatun kuma za su ɗabbaka, za su ringa yi. Kamar dai misali mu watakila mu da muke nan, alhamdulillah muna yi ko kuma za mu ringa yi ko?
To mu yi wa 'yan gida ma waɗanda suke ganin mu, su ma su ringa yi, kuma su ma su koya waɗanda ba su iya ba. Amma kafin mu tafi, zan so kowaye a gurguje a gurguje su gaya mana waɗanda suke gaisarwa a gida, a gurguje a gurguje. Malam Abdulwahab, ka fara. Waye kake gaisarwa a gida? Ba a jin kawai ya ce mamana da babana. Masha Allah. Kaifa?
Mamana da babana da antina.
Da antinka? To Allah ya sa sun ji ka. Kaifa, wa za ka gaisar?
Mamana da babana.
Mamanka da babanka? To Allah ya sa sun ji ka. Kaifa?
Mamana da babana.
Kai ma mamanka da babanka? To Aisha, kefa?
Babana da babana da 'yan gidanku.
Da 'yan gidanku? To shikenan, Allah ya sa sun ji. Kefa?
Mamana da babana da antina.
To Allah ya sa sun ji ki. Kefa, Jamila?
Mamana da babana da 'yan uwana.
Da 'yan uwanki. To shikenan, Allah ya sa sun ji. Hamdiya, waye kike gaisarwa? Da babanki? To shikenan, dukanku ba ku gaishe da malamanku ba, ba ku gaishe da ƙannenku ba, ba ku gaishe da sauran mutanen 'yan uwanku da ba sa tare da ku ba. Eh, ƙannenku ko yayyunku. To alhamdulillahi, da wannan muka zo ƙarshen wannan program ɗin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.